Ga labarai da ke tashe guda takwas a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, farawa da bismillah. A labari na farko, a hukumance Lamine Yamal ya sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga nan har zuwa shekarar 2031, wato zai shafe kimanin ƙarin shekaru 6 kenan a kulob ɗin. Sabunta kwantaragi na ɗan wasan mafi shahara a gaba yana da matuƙar muhimmanci ga makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A labari na biyu, Lamine Yamal ya ƙi ɗaukar hoto wanda aka saba yi a hukumance bayan sanya hannu da ƙungiya, inda kowane ɗan wasa zai zo ya ɗauki hotuna waɗanda za su karaɗe shafukan sada zumunta da kuma tarihi. Amma ɗan wasan ya ƙi yadda a ɗauki hoto da shi saboda wani dalili guda ɗaya, saboda kakarsa wato Fatima, wacce take 'yar ƙasar Morocco. Ɗan wasan ya ce ba zai ɗauki hoto ba sai da ita saboda muhimmancin da take da shi a rayuwarsa, inda aka ɗage ɗaukan hoton har zuwa 13 ga watan Yuli na 2025, kamar yadda jaridar Diario Sport ta rawaito. Wannan yana nuna irin muhimmancin da Yamal ke baiwa iyalinsa, ƙarin girma ga kuma halayyarsa na gari da yake da su. A labari na uku, yanzu yanzu aka sanar da cewa Barca ta riga ta tura tayin kwantaragi na shekaru 5 zuwa ga golan Espanyol Joan Garcia, inda aka ce an cimma matsaya tsakanin Barca da kuma wakilin ɗan wasan. Abin da ya rage shine wakilin ɗan wasan zai gana da Joan Garcia domin yanke hukunci tsakanin Juma'a da kuma ranar Litinin mai zuwa, kamar yadda Roger Torello da Martin Perrin suka rawaito. Sabon mai tsaron ragar idan har ya zo yana da matuƙar muhimmanci duba da matsin lamba da manyan ƙungiyoyi suke fuskanta, sannan kuma 'yan wasa irin su Ter Stegen da Szczesny suna nuna gajiyawa saboda shekaru da kuma yanayin jiki. A labari na huɗu, Barca ta tuntuɓi Marcus Rashford a wannan 'yan kwanakin, inda Deco da Hansi Flick suka nuna matuƙar ƙauna ga ɗan wasan. Idan za a iya tunawa, ɗan wasan ya kusan sa riga a watan Janairu da ya wuce, inda wasu abubuwa suka gifta kuma cinikin bai yiwu ba. Da alama Barca ta ƙara taso da wannan so da take wa ɗan wasan na gaba na gefen hagu, kamar yadda Relevo ta rawaito. A labari na biyar, labari ne wanda yake batu akan sake amincewa da ɗan wasa Szczesny ya yi na amincewa da kwantaraginsa da Barca, inda Goal.com ta ɓangaren Poland suka rawaito cewar mai tsaron ragar ya amince domin ci gaba da zama a Barcelona. Ci gaba da samun gogaggen mai tsaron raga zai iya zama abin amfana a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Shin ya za a yi da Ter Stegen da Szczesny da kuma Joan Garcia idan cinikin ya auka? A labari na shida, wani bayani da ya ƙara fitowa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shine ko menene Szczesny ya zaɓa da kuma ra'ayinsa na zai zauna a Barca ko akasin haka? Dole Barca na da shirin ɗaukan sabon mai tsaron raga a wannan kakar yayin da ake ƙoƙarin ƙara inganta ƙungiyar, kamar yadda Alex Pintanel ya rawaito. Barca tana ci gaba da neman garanti a matsayin mai tsaron gida domin kada a samu matsala yayin da kakar wasa ta nisa. Labari na bakwai, wani hashtag ne ke ta karaɗe kafafen sada zumunta wanda yake buƙatar Ter Stegen ya bar Barcelona, inda wannan hashtag ya shahara yanzu a duniya, inda aka haɗa saƙonni sama da 250,000. Bidiyo mai mintuna 83 ma wani magoyin baya ya ɗaura a shafinsa, inda yake nuna haɗe-haɗe na kurakurai gabaki ɗaya da Ter Stegen ya yi wanda yake nuna kamar yana cutar Barca. Shin kuna ganin an yi masa adalci ko kuwa Ter Stegen ma ya cancanci a yi masa haka? Ra'ayin jama'a dai kada a manta yana da tasiri akan yanke hukunci na gaba. A labari na takwas, Araujo ne ya ɓara, inda ya bayyana cewa ya haɗu da matsin lamba sosai da sosai yayin da Barcelona ta yi waje daga gasar Champions League a hannun Inter Milan, inda Araujo ya ce suka ba sa damuna. Ina ƙarfafa kaina ne ni yayin da na samu kaina a irin wannan yanayi. Ina ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiyar kuma zan ci gaba da zama a ƙungiyar domin yin abin da ya dace don taimaka mata kaiwa ga mataki na gaba. In ji kalaman Araujo. Kuna ganin wannan tunanin nashi ya yi daidai ko kuwa a'a kamata ya bar ƙungiyar 'yan amana? A bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya.